بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن أصدق الحديث كلام الله،
خير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم،
محدثاتها وكل
محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة.
السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Juma'a 14 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1447 hijiran manzon tsira Annabi
Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam
Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan 5 a shekara ta 2020.
Na mako mako daga masjidin
Alaikum alqital, kuma ku sani an wajabta muku yin yaƙi. Kalmar kutiba ma'anarsa shine furida, kamar yadda mun sha faɗa. Duk inda Allah madaukakin sarki ce kataba Allah bi ma'ana farada, kutiba bi ma'ana furida, wa katabna bi ma'ana wa faradna. Suka ce domin cewa an rubuta, ma'ana ya riga ya zama doka. Ya zama wajibi kenan a aiwatar in na bi ne, in na umarni ne, ko kuma a bari in na hani. Shi yasa malam Anas ya fassara kutiba ma'anarsa shine furida. An gane ko? Ubangiji ya ce kutiba alaikum alqitalu, an wajabta muku yin yaƙi lil kuffari, ga kafirai, ma'ana ku yaƙe su. Ai furida, an farlanta, farda ainin, farilla ainihin akan kowane musulmi an farlanta muku yin yaƙi. Shi ne ma ya ce in da ka dubi da ku, amma da sharaɗin da suka afko garuruwan ku suka fada muku da yaƙi, wajibi ne akan kowane ɗaiɗaikun ku su tashi, kowa ya tashi ya kare kansa. Wannan kam ko Allah bai wajabta ba, lafiyayyen hankali ma ya san haka ya kamata a yi. Kawai kana zaune wani ya faɗo ya fara dukanka, sai ka zira masa ido? Kawai kana zaune a gidanka sai wani ya tsallako ma katanga, sai ka zira masa ido? Kawai kana zaune sai wani ɗauko makami ya nufo ka, kai sai ka zira masa ido? To lafiyayyen hankali ma bai ce wani ya taɓa ka kai ka zira masa ido ba. Ballantana kuma shari'ar Allah. Ko shari'ar Bature akwai abin da ake kira da self defense, kare kanka da kanka.
Kuma Larabawa suka ce albadi huwal mu'tadi, albadi azlam. Wanda ya fara takala shine ɗan ta'adda, wanda ya fara afkawa mutane da fada, wannan shine azzalimi, ba wanda ya tashi ya kare kansa ba. Da haka dai addinin Musulunci addini ne na adalci, addini ne na ya baka damar ka kare kanka. Bai ce ba kai ka zalunci wani, amma bai ce ba kuma a zalunce ka ka zura ido. Shine mala ya ce ai in dakhalu biladakum, idan suka shigo garinku. Wa fardu kifayatin, yaƙi kuma yana zamowa farilla ta kifaya. Farilla ta kifaya shine abin da in wani yayi ya ɗauke wa wani. Amma idan aka ce fardu ainin, farilla ta ainihi, ma'ana abin da wani baya ɗauke wa wani. Misalin sallah, wani baya ɗauke wa wani. Misalin imani, wani baya ɗauke wa wani. Amma akwai ayyuka na musulunci da wani ke ɗauke wa wani, to wannan shine fardu kifaya. Kamar wani ya mutu, za a yi masa sallar jana'iza, ba za a ce duk mutanen unguwa sai sun zo ba, wasu su zo su wakilci wasu, wasu kan su tafi kasuwa su je su yi mana kasuwanci, wasu su tafi wajen sana'a su je su tsare mana wannan, wasu kuma su zo su tsaya a yi masa wanka, a yi masa sallah, su je su binne mana shi, sun wakilce mu. Da haka akwai fardu ainin, akwai fardu kifaya. To yaƙi ma yakan zama haka. Akwai yaƙin da fardu ainin ne, dole ne kowa ya tashi ya yi shi, shine lokacin da kafirai suka faɗo garin musulmai. Wannan kan ya zama wajibi akan kowane musulmi ya tashi ya kare. Amma lokacin da kafiran ba su shigo ba, kila suna can garinsu amma suna shirin su shigo, to sai a samu wasu zaratan sojoji wanda za a ba su training, su kuma sai a sa su tsare mana iyakokin ƙasanmu, su tsare mana iyakokin garinmu, dan kada kafirai su afko mana. To a wannan lokaci yaƙi ya zama fardu kifaya, ai idza qama bihi al-ba'd saqata al-ithmu wal-lawmu 'anil baqina. Idan wasu suka tsayi da shi, to zargin da kuma laifin ya sauka daga kan sauran. To shine malai ya ce fardu kifaya in kanu bi biladihim, yaƙi yana zamowa fardu kifaya akan kafirai idan suna garin su muna garin mu, amma idan sun shigo garin mu to ya zama fardu aini. Imam Zuhri ya ce al-jihadu wajibun ala kulli ahadin. Wannan ayar tana nuna jihadi wajibi ne akan kowane ɗaiɗaikun musulmi. An gane ko? Yace gaza au qa'ada, ko wanda ya je yaƙin ko wanda ma bai je ba, amma dai ya sani yaƙin wajibi ne a kansa. Fal qa'idu alaihi idza stu'ina ayyina, shi wanda yake zaune a gida duk lokacin da buƙatar yaƙin ta taso, to fa dole ya ba da gudunmawa idan an nema daga gare shi. Wa idza stughitha ay yughitha, in an nemi taimakon sa na gaggawa to dole ne ya je ya ba da taimako. Wa idza stumfira an yanfira, in an nemi ya fito dole ya fito. Wa in lam yuhtaj ilaihi qa'ada, in kuma ba buƙatar haka to ka sha zamanka. Yanzu idan da a ce ba fata ake ba, yanayi ya sa duniya ta rikice tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, to dole ne dukkanin musulmi idan shugabanni suka ce a fito, dole ya fito. An gane ko? Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu malakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardi araditum bil hayati dunya min al-akhirah wama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil illa tanfiru yu'adhibukum adhaban shadidan wa yastabdil qauman ghayrakum wa la tadurruhu shay'a. Ya ku waɗanda suka yi imani, me yasa an ce ku fito kuke nokewa ba kwa fitowa? Shin kun fi yarda da rayuwar duniya ne akan lahira? To ku sani jin daɗin duniya in an haɗa da na lahira ba komai ba ne face ɗan jin daɗi ne ƙanƙani. Domin duniya komun daɗe wata za ta ƙare, lahira kuma ba ta ƙarewa. Da haka Allah ce illa tanfiru, in an ce ku fito yaƙi ba ku fito ba, yu'adhibukum azaban shadidan, Allah zai ɗanɗana muku kuɗa ba ta wasa ba. Wa yastabdil qauman ghayrakum, kuma zai canja ku da wasu. Wala tadruhu shay'an, kuma ba za ku cutar da Allah da komai ba. Wannan shine tsarin da hatta turawan yamma suka kwaikwaya. Hatta wannan ƙasar an yi amfani da irin wannan tsarin, duk da ba ayar aka karanta ba. Lokacin da aka yi yaƙin basasan Najeriya, yaƙin Ojukwu, ba lokacin ne aka rinka kama samari ba majiya ƙarfi ana mai da su soja, sun shirya ba su shirya ba. Wani daidai da kalmar turanci bai iya ba, in an zo fareti left right bai san left tana nufin hagu, right tana nufin dama ba. To dan a sauƙaƙa masa sai a ɗaura masa tsumma a ƙafa ɗaya.
Sai a ce mai tsimman, to sai ya ɗaga mara tsimman. Mana an ba da horon soja na gaugawa don a yi maza a fita a kare ƙasa. To musulunci ya yi umarni da wannan. Da haka kada wani ya zo ya ce maka ai musulunci a nan ya nuna ya koyar da ta'addanci, ƙarya ne. Wannan shine tsarin da ya dace da hankali, ya tsare da mutuntaka. Duk mutumin da aka faɗo wa ƙasarsa da yaƙi, to dole ne ya tashi ya kare ƙasarsa. Dole ne ya tashi ya kare ƙasarsa. Da haka addinin musulunci a nan ba cayi mu yaƙi wasu ba, cayi mu kare kanmu, tare da cewa akwai inda aka ce a yaƙi wasun, shi ma saboda wasu dalilai, in mun zo za mu bayani. Amma yanzu nan ana magana ne akan kare kai, kare ƙasa, kare ƴanci. Ba yadda za a yi kana zaune wani ya faɗo maka kuma kawai sai a ce kai ka kwanta kai bacci, babu wannan, la a addini wala a hankali. Da haka shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana, an wajabta muku yin yaƙi, amma an san fa ba kwa so. To daman a siyasar rayuwa ba komai ne kake so kuma yake zame maka alheri ba, ba kuma komai ne kake ki yake zama cuta a gare ka ba. Yau sau da dama kakan so abu amma ba alheri ba ne tattare da kai. Sau da dama kakan ki abu amma kuma alheri ne a tare da kai. Wa yake son yaƙi? Duk mai hankali baya son yaƙi. Amma akwai alheri a wasu lokuta a cikin me yaƙi. In baka tashi kayi yaƙi ba, wasu maslahohin da yawa sai su kubuce maka. Rayuwar sai ta zo ta gagare ka a wasu lokuta. Addinin sai ya gagare ka. In takamar ka kasuwanci, kasuwancin wani lokaci sai ya gagare ka. Idan makiya suka san cewa in suka afko maka garinka za su same ka empty, su fede ka kamar kabewa, duk abin da ka daɗe kana tarawa su ƙwace, to sai su bari sai an yi shekara kaza, kun sha wahala, kun yi noma, kun yi kasuwanci, duk kun tara abin duniya, sai su afko muku. To kaga idan kana da hankali, kai ka san wannan ranar za ta iya zuwa, to dole kai mata tanadi. Dole kai mata tanadi. Shi yasa yana daga cikin rashin hankali, mutum yana da jari na miliyan 100, 200, kai miliyan 50, amma a ce bai da bindiga a gidansa, saboda tsabar mahaukaci ne shi. Ya san ya jido kaza da balangu da abin sha da menene da zabi, duk a zo a ci a gida a kwanta a yi ta bacci. Baka tunanin akwai shi kuma maki jira yake ka kwanta ya faɗo ma, ba kai masa shi wannan shirin ba. Da haka wannan sakarci ne. Wannan bai saba wa dokar ƙasa ba, bai kuma saba wa dokar addini ba. Abinda ba a yadda ba shine karkai ta'addanci, amma duk wanda zai faɗo maka da ta'addanci to ka kare kanka. Famani itada alaikum fa'atadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Duk wanda ya faɗo muku ya ƙetaro muku layi, Ubangiji ya ce ku ƙetara masa da kwatankwacin abin da ya ƙetaro muku da shi. Saboda shi ɗan ta'adda baya fahimtar wani yare sai na me? Sai na kaifi. Baya fahimtar wani yare sai na harsashi. Baya fahimtar wani yare sai na kayan umma. Sannan yana daga cikin abin da sau da dama ake zargin ustazai da shi, dolanci. Zaka ga mutum jarumi ne kan ya zama ustazu, ba a latsa shi, amma da ya zama ustazu sai a latsa shi. Waye ce maka ustazanci lalaci ne? Waye ce maka ustazanci dolanci ne? A'a, kai faɗa ma ba ka da gaskiya, bari kana da gaskiya? Babu dalilin da zai sa kana da gaskiya ka zama matsoraci, kana da gaskiya ka zama dolo. A'a, ba a haka. Da haka gaskiya ba ta mai da mutum dolo. Ku kalli Sayyidina Umar, kan ya musulunta jarumi ne, da ya musulunta sai ya ƙara jarumtaka. Ku kalli Hamza dan Abdul Muttalib, kan ya musulunta jarumi ne, da ya musulunta sai ya ƙara jarumtaka. Kalli Khalid ibn al-Walid, kan ya musulunta jarumi ne, da ya musulunta sai ya ƙara jarumtaka. Shine manzo Allah ya ce tajiduna nasa ma'adina khiyaruhum fil jahiliyyati khiyaruhum fil islam idza faqihu. Za ku samu mutane halin su baya canjawa. Ɗabi'ar mutum ba ta canjawa. Idan ka zamo zaƙaƙuri a cikin saɓan Allah, to lokacin da ka zama mutumin kirki zaka bauta Allah, sai kaga wannan ɗabi'ar ta zaƙaƙurancin. Amma me yasa waɗansu mutane suke canjawa? Mummunar fahimta ce. Lalle ba su fahimci karatun daidai ba. Shi yasa Sayyidina Ali wata rana yake yi wa kwamandojin yaƙin sa huɗuba mai zafi, ya ce kun bani mamaki a ce maƙaryata su fi ku jarumtaka, Marasa gaskiya su fi ku jarumtaka. Kaicanku kuna da gaskiya kun zama malalata, amma kuma marasa gaskiya su suna nuna ƙwazo. Haka wannan yake nuna mana lallai haƙiƙa musulunci baya mai da mutum baya ta fuskar kyawawan ɗabi'u, wanda jarumtaka kyakkyawar ɗabi'a ce, sadaukantaka kyakkyawar ɗabi'a ce. To lokacin da ka yi ta baka da gaskiya, kamata ya in ka zama mai gaskiya kuma ka fahimta. Abin ta wani babanmu Malam Sani, na taɓa baku labari. Ya ce kaico imani ya yi sanyi. Aka ce baba me ya faru? Irin yan izalar farko ɗin nan ne mai zafi. Ya ce yaro, a da da hadisi mai rauni sai mu ɗauki mota, amma yanzu a ce wai an tsaya ana sai hadisi ya inganta. Shi a wajensa yana ganin ɓata lokaci ne. Ya ce da da hadisi mai rauni ma aka karanta mana sai mu ɗau mota saboda jarumtaka. Abinda ƙala rawi yake faɗa, imanin ka zai zama irin na ɗan izala, kai ɗan izala ne. Wata ran ƙala rawi ya gama karatu ya ce a sai laya. Don ya ɗaga hannu ya ce yan izala fa sun ce ba a rataye laya. Ya ce kai ɗan izala ne, imanin ka ya kai na ɗan izala? Mutumin da bai da ko sisi a gida, ga mata huɗu, babu ƙwayan masara, amma an kiran wa'azi zai hauro ka ya tafi. An ce mai kabarsu, ya ce na ban musu Allah. Wannan shine abin da aka san masu gaskiya akai, masu kyakkyawar aƙida akai. Da haka Allah ya ce wa huwa kurhun lakum, mun san cewa yaƙi abin ƙi ne a gare ku. An gane ko? Mala ya ce ai makruhun, kalmar kurhun a nan masdari ne a madadin ismul fa'ili. An gane ko? Akan kawo masdari a madadin ismul fa'il, kamar a nan kurhun bi ma'ana karaha, makruhun, abin ƙi. Wa wasainal insani biwalidayhi ihsanan hamalatu ummuhu kurhan bi ma'ana makruhan. Mahaifiyarsa ta ɗau cikinsa ba dan tana so ba, domin duk mace ba ta son laulayin ciki. To amma ya aka iya? Dole, ba ta da yadda ta iya. Wa wada'athu kurhan, haka nan ta haife shi ba ta son zafin naƙuda, nan ma sai ce kurhan bi ma'ana makruhan, ba ta son abin da yake samunta na lokacin naƙuda, na ciwon mara, zubar jini da sauransu. To amma ya aka iya? Da haka kurhan a nan masdari ne bi ma'ana makruhan, ay makruhan lakum taba'an, lalle yaki abin ki ne a gare ku bisa ga ɗabi'a, limushaqqatihi, saboda wahalhalun da ke cikin sa. Sai Allah ya ce wa asa an takrahu shay'an, kuma ya kusata ku ki abu. An gane ko? Wa huwa khairul lakum, amma kuma abin alheri ne a gare ku. Kalmar asa a nan bi ma'ana tabbas, tabbas akwai abubuwan da ba kwa so, amma kuma alheri ne tattare da ku. Yanzu ko wancan misali da muka buga na mace ba ta son ciki kuma ya zo ya shiga, alheri ne ko sharri ne? Alheri ne. An gane ko? Wa asa an tuhibbu shay'an, kuma lalle kukan so wani abu, wa huwa sharrun lakum, amma kuma sharri ne a gare ku. Duk abin da ka sani na sako zuciya tana son sa, amma alheri ne ko sharri? Sharri ne. An gane ko? Shine mala ya ce limailin nafsi ila shahawati, saboda zuciyar dan adam ta fi karkata zuwa ga san abubuwa na sha'awa, almujiba li halakiha, wanda kuma galibin su suna kai mutum zuwa ga halaka ne. An gane ko? Wa nufuruha anit taklifati, sannan kuma zukata ba sa son abubuwa na nauye-nauye wanda Allah ya dora musu na shari'a, almujiba li sa'adatiha, wanda su kuma in an bi su za a samu mai arziki na duniya da na lahira. Mutum ya tashi daga bacci ya taho masallaci, zuciyarsa ba ta so, amma kuma hakan a cikinsa alheri yake, a cikinsa zaman lafiya yake. Kai wani lokaci ma ka fita daga gidanka ka tafi kasuwa sai ka ji ba daɗi, amma kuma sai ka yi hakan za ka samo me arzikin da kake fatan ka samu. Da haka zuciya tana da irin wannan ɗabi'a, ba ta son abin da yake alheri a gare ta, ta fi son abin da yake sharri a gare ta. Wannan bisa ga ɗabi'ar da Allah ya ɗabi'anta ta. Ba ta son ayyukan aljanna tare da su ne alkhairi, saboda me? ‘Yan wahalar da ake ɗan samu kafin a yi su. Ta fi son ayyukan wuta saboda su ne masu sauƙi, saboda zuciya tana son jin daɗi da holewa da shaƙatawa. Shine manzo Allah ya ce duk aljanna an kewaye ta da abubuwan da zukata ba sa son aikatawa, duk wuta an kewaye ta da abubuwan da zukata suke son aikatawa. An gane ko? Mala ya ce fala alla lakum fil qitali wa in karihtumuhu khairan. Haqiqa Yaso da dama kukan samu alkhairai ta hanyar yaƙi tare da cewa ba kwa son yin sa, li'anna fihi, domin a cikin yaƙi, imma zafar wal ganima, ko dai kai nasara ka samu ganima, aw shahadati wal ajr, ko ka mutu kai shahada ka samu lada. Wa fi tarkihi, in ku aka bar yin yaƙin ba ai ba, wa in ahabbtumuhu, ko da kuma hakan kuka fi so, sharrun, akwai sharri, li'anna fihi dhillu, domin a rashin yaƙi ake samun koma baya da kaskanci, wal faqr, da talauci, wa hirmanul ajri, da kuma rashin samun ladan shahada. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu, ku sani Allah yana sane da duk abin da a cikin sa in kun yi za ku samu alkhairi, shi yasa yake gaya muku. Kuma Allah yana sane da duk abin da koda ba kwa so, amma idan kun yi shi, koda kuna so, amma idan kun yi shi ƙarshen ba zai muku daɗi ba, shi yasa yake sanar da ku. Wa antum la ta'lamuna, ku ka ba ku da sani game da haka. Da sau da dama mutum za a kawo masa abinci, abincin yana ba shi sha'awa har yawunsa ya tsinke, amma bai san a cikin abincin kuma guba ba ce, in ya ci mutuwa zai yi. Shi yana ɗokin ya ci abinci, amma kaico mutuwarsa ce a cikin abincin bai sani ba. Ina fata an gane. To kaga sau da dama kakan so abin da cutuwa za ka yi in ka same shi, ya sau da dama kakan ƙi abin da kuma idan ka ci shi ko ka sha shi shine zaman lafiyarka. Yanzu idan baka da lafiya sai aka baka maɗaci aka jiƙa maka shi, ko ta zargade ko wani nau'i na magunguna wanda suke ba su da daɗin ɗanɗano, zaka ga mutum baya so, amma shan wannan kuma shine me lafiyar da zaman lafiyarka. To irin wannan yana faruwa sau da dama, da haka ƴan uwa mai hatara. Abinda wannan yake nuna mana, Allah shine masanin dukkanin abin da yake akwai alheri a ciki, shi yasa kuma saboda ƙaunarsa da bayinsa yake cewa su yi ko da suna so ko da ba sa so. Kuma Allah shine masanin dukkanin wani sharri da duk abin da in bayi suka aikata za su cutu. To saboda ƙaunar da yake wa bayin, shi yasa yake tona musu irin wannan asiri ya ce kar a yi. Ashe kenan idan mutum ya bi Allah to zai kai ga samun dukkan wani alkhairi ko ya sani ko bai sani ba. Idan kuma ya saba wa Allah to zai gamu da dukkanin wani sharri ko ya sani ko bai sani ba. Wannan ya nuna maka gajarta ilimin ɗan adam. Daidai da abin da zai zame maka amfani gobe sau da dama baka sani. Daidai da abin da zai zame maka cuta gobe baka sani. To ya za a ce ɗan adam wanda bai san me zai amfane shi ba anjima, me zai cutar da shi anjima, bai sani ba a karan kansa, amma ya rinka ganin cewa wai da kwakwalwarsa zai gano daidai, zai gano ba daidai ba. Ai baka isa ba, ai kwakwalwarka bata kai ta nuna maka wannan ba. Ubangiji kadai shine masanin yau, masanin gobe, shine yake nuna maka kaza alheri ne, kaza sharri ne. Da haka in kai riko da abin da ya umarce ka da shi sai ka zauna lafiya. Al-Imam Ibn Kasir ya ce qultu, nace wali hadha thabata fi sahihi, saboda haka ne hadisi ya tabbata cikin ingantaccen littafi shine Sahihi Muslim. An gane ko? Domin hadisin baya cikin Sahihi Bukhari amma yana cikin Sahihi Muslim. Da haka idan aka ce sahihi ba dole sai Sahihi Bukhari ba, Muslim zai iya ɗauka. Kai wani lokaci ba Bukhari ma ba Muslim ba, ana nufin ya zo a cikin ingantaccen hadisi, hadisin ya inganta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata wa lam yaghzu, duk wanda ya mutu bai taɓa yaƙi na ɗaukaka addinin Allah ba, wa lam yuhaddith nafsahu bi ghazwin, kuma bai kudirce a zuciyarsa in Allah ya kai ni lokacin da za a yi yaƙi irin na musulunci kuma aka nemi gudunmawa ta zan bayar, bai kwana da wannan shirin ba a ransa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata mitatan jahiliyya, in ya mutu ya mutu mutuwa irin ta maguzanci. Ma'ana ya mutu kamar lokacin ba musulmi ba, kamar ba a cikin musulunci ba. Ina fata an gane. Kuma mu gane cewa ka kudirce za ka yi yaƙi ba ana nufin ka je ka takali faɗa ba, amma dai musulmi ya zama a shirin ko ta kwana. In Allah ya ƙaddara wata rana daular musulunci ta kafu kuma aka nemi ka fito ka ba da gudunmawa ta yaƙi ka zama soja daga cikin sojojin musulmi, ka ƙudirce za ka yi wannan, to shikenan magana ta ƙare. Wannan yana daga cikin falala ta Ubangiji, ko da kuma hakan bai faru ba kuma Allah zai baka lada, domin ba dole ba ne hakan ya faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai, me kuke ɗauka mutuwar shahada? Suka ce wanda ya mutu a filin yaƙi. Sai annabi ya ce idan shuhada'u ummati qalil, in haka ne to ai shahidan al'umma ta ba su da yawa. Yaƙi sau nawa ake yi? Bai da yawa.
Wani lokaci sai ai shekara har a haife ka har a mutu ba a taɓa yaƙi ba. Yaƙi dai na musulunci, ba muna nufin na fitina ba. Wannan kan faɗan daba ma ba gashi ana ta yi anguwa ba. Ba wannan ba, yaƙi na musulunci, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah. Sahabbai suka ce mu mun ɗauka wanda ya mutuwa a wajen yaƙin ɗaukaka kalmar Allah kaɗai shine yayi shahada. Sai annabi ya ce in haka ne shahidai ba su da yawa, domin yaƙin bai da yawa. To a rashin yawan nasa, a matsayinka na musulmi ka ƙudirce a ranka inda Allah zai kaddara ka riski lokacin da za a yi yaƙi na musulunci, in an nemi taimakonka da gudunmawarka za ka bayar. In baka yi ƙudirce wannan a rai ba, to in mutuwa ta riske ka ka mutu, ka yi mutuwa ta jahiliya. Kuma cewa ka ƙudirce ba yana nufin abin zai faru ba, amma dai in ya faru ka tabbatar da za ka yi haka, kamar yadda aya ta nuna mana wacce na karanto mana a baya. Infiru khifafan wa thiqalan wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Ma lakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardi araditum bil hayati dunya min al-akhirah fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Illa tanfiru yu'adhibkum 'adaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum thumma la tadruhu shay'a. Da haka dai mu sani cewa jihadi babi ne da shi mai zaman kansa a musulunci. Yana buƙatar a karanta shi, a fahimce shi, a san ƙa'idojinsa, a san hukunce-hukuncensa, kuma a cikinsa akwai falala mai tarin yawa. A wani hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yawmal fathi, ranar Fathu Makka, ya ce la hijrata ba'da al-fathi walakin jihadun wa niyya wa idha stunfirtum fanfiru. Daga yau da aka yi Fathu Makka, magana hijira ta ƙare. Mutum ya bar Makka ya koma Madina a kira shi da suna mai hijira, an gama. Domin me yasa ake hijirar? Dan a bar Makka a lokacin tana matsayin garin kafirci, kafirai ke mulkarta, sun hana musulmi su yi addini. To sai aka ce a bar nan a koma Madina, ita Madina can akwai yancin addini, ba mai hana ka. To da Makka ta dawo hannun musulmai, aka ƙwace ta daga hannun kafirai, ya zama yanzu ita ma akwai cikakken yanci na abautawa Allah a cikin ta, babu tsangwama. To me kuma na abar Makka a koma Madina a lokacin? Babu. To shine manzo Allah ya ce daga yau bayan an yi Fathu Makka babu maganar hijira, an ƙare, walakin sai dai jihadin waniya. Jihadi yana nan, kyakkyawan niyya ta ayyukan alheri kuma tana nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa idhastumfirtum, duk lokacin da aka nemi ku fito ku ba da gudunmawa wajen jihadi ko musulmi, fanfiru, ku fito. An gane ko? To sannan Ibn Kasir ya ce wa qawluhu, da Allah ya ce wa huwa kurhun lakum ay shadidun alaikum wa mashaqqa. Yaki yana da tsanani a gare ku, ko soja sai da gaske, sai an dage masa yake iya fita yaki, ba so yake ba. In so samun sa ne ya zaman sa a bariki, ya ta sa kakin sa yana kwalliya, ana bashi albashin sa yana cin kaza. Amma duk lokacin da aka ce za a fita, shi ma gaban sa faɗuwa yake, baya so. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Hatta sahabbai, domin wannan magana da ake da su ake sahabbai, tare da sun fi kowa imani, sun san an yi shahada ina za a? Aljanna. Amma Allah yana gaya musu mun san ba kwa so, amma tare da hakan ku sani yau da dama kukan ki abu kuma shine alheri a tattare da ku. An gane ko? Wa asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Ibn Kasir ya ce wa kaza wa huwa kadhalika, haka dabi'a dan adam take. Fa innahu imma an yuqtal wa imma an yakhruja ma'a mashaqqati safari wa mujaladati al-ada. Abin da yasa dan adam baya son yaki saboda wahalhalun da ke cikin yaki, ko dai ya fita a kashe shi, ko kuma ya fita ya sha wahalar tazarar tafiya da kai kawo dan ya je ya ɗauki ba daɗi da makiya. Sannan da Allah ya ce wa asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrun lakum, Ibn Kasir ya ce wa hadha amun, wannan maganar gamammiya ce, ba sai a fagen yaki ba. Sau da dama kakan so abu amma ba alheri ba ne a gare ka. Sau da dama kakan ki abu amma ba alheri ba ne a gare ka. Sau da dama zaka ga wata budurwa kana mutuwar santa, amma wallahi kar ai auren nan shine zaman lafiyar. Da an yi auren lissafi zai ƙwace maka, domin in ta rinka wasa da kai wasan kura, sai ka gwammace ma ina ba a haife ka ba. Yasa da dama zaka ga wani kasuwancin ana samun riba, kai ma sai ka je ka jingimo kuɗi zaka kutsa. To.
To zaman lafiyarka shine kuɗinka suna aljihunka. Wata harka in ka shiga sai ka gwammace ba a haife ka ba. To wannan ba kaɗai sai a fagen yaƙi ba, a abubuwa na rayuwa irin haka yana faruwa. Ka so abu kuma babu alheri, ka ƙi abu kuma shine mai alherin. To meye mafita? Shi yasa aka saman mana da istihara. Shine hikimar istihara. Duk abin da zaka yi ya zama akwai istihara. Istikhara shine bawa Allah zaɓi, dan shi ya sani kai baka sani ba. Shi ya san me zai faru gobe, kai baka san me zai faru gobe ba. Daka duk wata harka da zaka shige ta, in dai ba harka ce ta wacce shari'a ta zartar ba, a'a ra'ayin kanka ne, zaɓin ka ne, to ba wa Allah zaɓi ya zaɓan maka. Amma ba kamar sallah ba, za ka yi sallah farilla ka ce to bari mu yi istihara ni azhar ɗin nan ko kan mi, wannan an gama an zaɓa maka. An gane ko? Ba kamar aikin haji ba, za ka tafi aikin haji ka ce malam bari mu yi istihara ko mu je aikin haji ko kan mu je, ai wannan Allah ya zaɓan maka. A'a, wance da kake so za ka aura, a nan Allah bai zaɓan maka ba, ya dai ce ka yi aure, kuma ya ce ka auri mutuniyar kirki. Shin amma wance ita ce mutuniyar kirkin? Ba nan ne sai ka bawa Allah zaɓi. Kasuwa kaza da zaka shiga kasuwanci, Allah ya ce ka nemi halal, ya ce kai kasuwanci, ya halatta siye da siyarwa, amma a kasuwar Dawanau gare ka, a kasuwar Ƙofar Ruwa gare ka, kai harkar hatsi ko kai harkar safaya fat, wannan kuma sai ka bawa Allah zaɓi wanne ne zai fi maka. Shi yasa Jabir ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yu'allimuna al-istikharata fil amri kullihi kama yu'allimuna hurufan min al-Qur'an. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana koya mana yin istihara cikin komai da komai, kamar yadda yake koya mana babbakun Alqur'ani. Irin yadda za a koya wa mutum furta lafazin Qur'ani da karantawa da fassara da aiki, to haka ake koya masa istihara. Jabir ya ce manzo Allah ya ce da mu idan ɗayan ku zai yi wani al'amari to yayi alwala, yayi sallah raka'a biyu ba ta farilla ba, to sannan sai ya addu'ar istikhara, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, har zuwa ƙarshe. To matuƙar kana wannan, zaka ga sau da dama duk abin da ka sa a gaba kana dacewa da alkhairin, saboda kana ba Allah zaɓi, shi kuma yana zaɓa maka. Yadda ake ganewa Allah ya zaɓan ma, ba wai kai mafarki ba ne, tare da cewa yiwuwan mafarkin ma ba laifi ba ne, amma lokacin da zaka yi istihara abu guda biyu ne kake tantama a kansu, to sai ka fara fitar da su daga zuciyarka ka watsar. Ka fitar da su daga zuciyarka kai me? Ka watsar. To sai ka ce Allah zaɓan mun. To wanda Allah ya zaɓan maka zaka ji ya dawo zuciyarka. Tayuda ba shi kake so ba, sai ka ji yanzu shi kuma kake so. A'a, tayuda man shi kake so, amma kana yin sai sako-sako. To yanzu sai ka ji ka dawo kana yin abin da gaske, to ya nuna Allah ya zaɓan ma. Sannan duk da ka yi istikhara kuma ana so ka nemi shawara. Domin Allah maɗaukin sarki ya ce da annabi tare da istiharar wa shawirhum fil amri, ka rinka neman shawarar sahabbai. Wa amruhum shura bainahum, al'amarin mu'minai shawara ce. Shi yasa malamai suke cewa duk mutumin da ya hada abubuwan nan guda biyu, to zai wahala kaga yana kuskure a cikin lamuransa, zai wahala kaga yana shan wahala a lamuransa. In dai zaka yi istikhara sannan kuma ka nemi shawara, wanda neman shawarar nan ana neman ta ne a wajen masoya, ba kowa ake samu akan titi a nemi shawararsa ba. Musamman in kana da iyaye, su suka fi kowa cancantar ka nemi shawararsu. In kana da iyali, ka nemi shawararsu, ƴaƴanka ka nemi shawararsu. Ba ma kuma tare da haka kowa ka nemi shawararsa akan abin da yake fagensa ne. Duk da mun ce ka nemi shawarar matarka, amma banda a cikin ƙarin aure, kai ka san ba za ta baka shawara ka ƙara. Duk da an ce ka nemi shawarar ƴaƴanka, amma kai ka san banda a cikin sadaka ko kyauta. Da yawan ƴaƴa ba sa son iyayensu su yi sadaka, ba sa son su yi kyauta, saboda gani suke suna rage musu yawan abin da za su gada. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Cikin matanku da ƴaƴanku akwai makiyanku, domin za ku yunkura za ku yi aikin alheri su hana ku, da haka ku shiga taitayinku game da su. Ubangiji ya ce wallahu ya'lamu antum la ta'lamuna. Ibn Kasir ya ce ai huwa a'lamu Bi awaqibil umuri minkum, Allah ya fi ku sanin ƙarshen al'amura. Wa akhyaru bima fihi salah wa akhbaru bima fihi salahukum fi dunyakum wa ukhrakum, kuma Allah ya fi ku ƙwarewa wajen gano muku abin da a cikin sa akwai gyaruwar al'amuranku a duniyarku da lahirarku. Da haka fastajibu lahu, ku amsa masa in ya kiraye ku zuwa ga aikata wani abu, wanqadu li amrihi, ku jawo zuwa gaban umarninsa, la'allakum tarshuduna, dan ku samu shiriya. Da haka Ubangiji ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sai Allah ya ce
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Malai ce walamma kana alqitalu mamnu'an fil ashhuril hurumi ala urfil arabi. Yaƙi ya kasance abin hanawa ba a yi tun a zamanin jahiliya a watanni masu alfarma. Watanni masu alfarma su ne guda huɗu. An gane ko? Akwai Zulqa'ada, akwai Zulhajji, akwai Shawwal, akwai Zulqa'ada, akwai Zulhajji. Sannan kuma sai Rajab. Shine manzo Allah ce salafun mutawaliyatun, sannan kuma wa wahidun fardun, ko salasun sardun wa wahidun fardun. Uku a jere ɗaya a ware. Shawwal watan ƙaramar sallah, Zulqa'ada watan da muke ciki mai biye masa, Zulhajji watan Zulhajji wanda zai zo a nan gaba. Ina fatan haka ne. Ko Zulqa'ada, Zulhajji sai Al-Muharram kai ko? Eh, Zulqa'ada, Zulhajji, Al-Muharram, ba Shawwal. To sannan sai Rajab wanda yake tsakanin Jumada wa Sha'aban, su ne guda huɗu. Waɗannan watanni tintin talatale Larabawa ba sa yin yaƙi a cikinsu tun lokacin jahiliya. To amma ba su ne suka fara hakan ba, daman Allah ya ƙaddara haka a duniyance, sannan ya saukar da wahayin haka a shar'ance. Ma'ana a tsarin da Allah ya wa duniya, daman ya ce waɗannan watanni ba na yaƙi ba ne. Haka nan a wahayin da ya turo annabawa da shi su gaya wa mutane, ya ce su sanar da haka. Shine ya ce inna iddatash shuhuri indallahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul Qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. Ubangiji ya ce lalle adadin watanni na shekara guda 12 ne tun ranar da Allah ya halicci sama da ƙasa, rubuce a cikin littafin Allah, ana nufin Lauhil Mahfuz. Tun da Allah ya halicci duniya ya rubuta a Lauhil Mahfuz ga wasu watanni guda 12 a kansu ne duniya za ta rinka kewayawa. Sai Allah madaukakin sarki ce min ha daga cikin 12 nan arba'atun hurum, akwai guda huɗu masu alfarma. Fala tazlimu fihinna anfusakum, ahir kada ku zalunci kawukanku a cikin su. Ma'ana kada ku aikata ayyukan sabo a cikin su, kamar yadda kuma kada ku fada wa wasu da yaƙi a matsayin farawa a cikin su. Cewa kada ku aikata ayyukan sabo a cikin su ba yana nufin a sauran ayi ba, a'a, sai dai a waɗannan haramcin ya fi tsanani, dokar ta fi tsanani, amma a kowane lokaci ma ba a so a aikata sabo. To da haka wannan shine abin da Allah ya tsara a duniyance kuma a shar'ance. To Larabawa sun gaji haka daga addinan da suka shuɗe, daga ciki akwai addinin Annabi Ibrahim, wanda da yawa mutanen Makka kafin bayyanar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna bautawa Allah da addinin Annabi Ibrahim.
Wasu abubuwan kuma suna yin su, su a wajensu suna ganin kamar al'ada ce an gada iyaye da kakanni, amma asalinsa Annabi Ibrahim ne ya zo da shi. Da haka koda suna shirka, zaka samu akwai abubuwan da ba sa yi saboda sun gada iyaye da kakanni, a addinin Annabi Ibrahim ba a wannan abubuwan. To daga ciki akwai yaƙi a cikin watanni masu alfarma wanda ba a yi. To shine mala yake cewa bal fi millati Ibrahim wa Isma'il. Tabbas a addinin Annabi Ibrahim da addinin Annabi Isma'il ba a yaƙi a cikin waɗannan watanni, wanda wannan yasa mutanen Makka suka gada. Da haka mala ya ce fala budda min as-su'ali fil Islami hal mustamirra am tawaqqafat. To da haka dole ne da musulunci ya zo mutane za su yi tambaya, shin wannan al'amarin za a ci gaba da yin sa ko kuma za a dakatar da shi? Shine na kiyaye rashin yin yaƙi a cikin waɗannan watanni masu alfarma. An gane ko? Malamai sun faɗi hikimomi da yawa da yasa Allah ya haramta yaƙi a waɗannan lokuta. Wasu suka ce hikimar haka shine saboda tafiyar aikin hajji. An gane ko? Saboda lokuta ne da za ku ga ana yin ibadar aikin hajji a cikinsu. Musamman idan muka ɗauki Shawwal da Zulqa'ada da Zulhajji, ai su ne watannin aikin hajji da Allah Maɗaukakin sarki ya ce alhajju ashhurum ma'lumat. Mun karanta lokacin da muka yi fassara wannan ayar, Abdullahi dan Umar ya ce su ne Shawwal da Zulqa'ada da Zulhajji, ko dukansa ko goman farkonsa. To a wancan lokacin tafiyar aikin haji tana da tsawo domin babu kayan sufuri masu sauri. Ana yin ta ne ko dai a ƙar, ko akan jaki, ko akan doki, ko akan alfadari, ko akan raƙumi. An gane ko? Ko ma akan shanu. To sannan a wancan lokutan akwai yaƙe-yaƙe da yawa tsakanin ƙabilu, ko dai yaƙuƙuka na ƙabilanci ko makamantan haka. Wannan yasa musulunci ya hana yaƙi a waɗannan watannin don mutane su samu damar su je su yi aikin hajji har su dawo garinsu, yaƙi bai tare su a hanya ba. Domin ko kuna yaƙi da wasu mutane, to idan wannan watan ya shigo ko waɗannan watannin sun shigo, duk za a dakatar da yaƙi, kowa ya san wannan. To a wannan lokaci za ka samu damar kai maza ka je kai aikin hajjin ka har ka dawo garinku, wannan watannin guda uku sun ishe ka. Da wasu hikimomin da ya waɗanda ba wannan ba wanda malamai suka ambata. To sannan tare da haka ita wannan tambayar, tare da malam ya ce dole ne a yi ta saboda tunanin ko musulunci zai zo da wani abu saɓanin abin da aka sani iyaye da kakanni. Wannan kaɗai ya isa ya jawo me tambayar. To amma duk da haka kuma akwai wani sababi da ya faru wanda shi ya jawo tambayar. Al-Imam Ibn Kasir ya kawo hadisi yana mai jingina shi zuwa ga al-Imam Ibn Abi Hatim a cikin littafinsa na tafsiri da sanadi har izuwa ga Jundab ibn Abdullah. Jundab ibn Abdullah, Allah ya kara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba'asa rahaban. Annabi ya aika waɗansu mutane da adadin su bai kai 10 ba, daga 3 zuwa 9. Wa ba'atha alaihim Aba Ubaida ibn al-Jarrah, kuma sai ya nada musu kwamanda. Wani team ne na sojoji dan su je su yi wani operation na musamman. To sai annabi ya nada musu kwamanda, kwamandan su shine Abu Ubaida ibn al-Jarrah au Ubaida ibn al-Harith. A wani kaulin kuma aka ce a'a, Ubaida dan Harith shine kwamanda. Falamma zahaba yandaliqu, yayin da shi kwamandan farkon ya jagorance su har sun bar Madina sun kama hanya za su tafi, baka sababatan ila rasulillah, kawai sai kuka ya kubuce masa saboda tunaninsa a wannan tafiyar yayi bankwana kenan da annabi, ba za su sake haɗuwa ba, zai yi mutuwar shahada. Sai ya zauna yayi ta sheƙa kuka. To kaga kwamandan sojoji yana kuka, ai magana ta lalace. To sai labari ya ishe wa annabi cewa kwamandan nan fa da aka tura bayan an fita bayan gari ya barke da kuka. Ba wai tsoro ba ne ba, hujjar da dalilin shikenan yanzu ba zai sake ganin annabi ba. Fa ba'atha alaihim makanahu Abdullah ibn Jahsh. To da labari ya iso wa annabi cewa komanda yana ta kuka, sai annabi ya ce to an cire shi daga komanda. Yanzu ga Abdullahi dan Jahash shine sabon komanda, ya je jagorance su. Saboda matuƙar komanda yana kuka, to ko shakka babu an samu karaya. Sojojinsa ba za su zama masu ƙwazo ba. Domin da sun ga shine jagora kuma yana kuka, to su ma gwiwarsu za ta yi sanyi. To sai manzo Allah ya canja shi.
Wa kataba lahu kitaban, sabon kwamandan da annabi ya naɗa shi kuma sai annabi ya rubuta masa wasa wasiƙa. Cewa ya rubuta ana nufin yasa aka rubuta, domin annabi baya rubutu. To amma a larabci akwai abin da ake kira da almajazul mursal. Shi majazi mursali shine ka jingina wa mutum aiki ba wai dan shi ya kwabe tukuri yayi aikin ba, a'a dan da umarninsa aka yi. Kamar yadda Larabawa sukan ce bana Amr ibn al-As madinata Misr. Amr dan As shi ya fara gina ƙasar Misra, domin shine gwamnan farko a musulunci da ya mulki Misra. Duk wani ci gaba da Misra ta samu a musulunce bayan musuluntar mutanen Misra, to Amr dan As shine ya fara, domin shine farkon gwamna, shi ya tsaga project da sauran ayyuka. To cewa shi ya gina ba a nufin shi ya tuɓe tukuru yayi aikin, amma ana nufin a ƙarƙashin gwamnatinsa aka yi me? Aka yi aikin. To da haka wannan shi ake kira a larabci da majazul mursal. Manzo Allah ya rubuta wasiƙa ana nufin yasa aka rubuta. Wa amarahu, kuma sai ya umarci kwamandan da cewa Allah ya qara alkitaba, kada ya buɗe littafin ko wasiƙar ya karanta hatta ya buluga makana kaza wa kaza, sai an je waje kaza waje kaza. Wannan wani strategy ne, wani dabara ce ta kwamandojin da suka ƙware a yaƙi. Shugaba idan ya ƙware a yaƙi, to yakan sanya wa kwamandojinsa wasu ƙa'idoji. Misali, a ce duk ƙishirwar da sojoji za su ji ba za a ci abinci ba sai daga waje kaza. Kamar yadda Qur'ani ya nuna, inna Allaha mubtaliikum bi nahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man iktarafa ghurfatan biyadihi. Kada a sha ruwa sai an je waje kaza. Wannan tarbiyya ce ake koya wa sojoji ta jarumtaka. A gaya musu wasu ka'idoji, kar a buɗe takardar nan a karanta sai an je waje kaza. To sai manzo Allah ya ce to ga wasiƙa kai komanda sabo na baka, amma kar ka buɗe ka karanta wasiƙar sai kun je waje kaza. Wa qala, sannan annabi ya ce da shi la tukrihan ahadan ala sayri ma'aka min ashabika. Idan aka fita duk wanda ya ce ba zai dawo ba zai bi ka yaƙi ba, to kar ka matsa masa, ka bashi dama ya dawo gida. Falamma qara alkitaba, lokacin da aka je wajen da annabi ya ce sai an je za a karanta wasiƙar, kuma aka buɗe aka karanta, da kabandan ya gama karanta wasiƙar istarja'a, sai istirja'i. Istirja'i shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala, kuma sannan sai ya ce sam'an wa ta'atan lillahi wa lirasulihi, ji da biyayya ga Allah da ma'aikinsa, ma'ana ba gudu ba ja da baya. Fa khabbarahumul khabara, sannan sai ya gaya wa sauran mabiyan nasa abin da wasiƙar ta kunsa. Wa qara'a alaihimul kitab, ya kuma karanta musu su ma suka ji. Faraja rajulani, a nan ne sai mutum biyu suka dawo. To su mutum biyun ba dawowa suka yi ba da nufin ba za su je yaƙin ba, ana tafiya ne, dama raƙumi ɗaya ne da su, a kansa suke. To da aka zo wajen aka sauka dan a karanta wasiƙar, kawai raƙumin sai ya sulluɓe ya gudu. To shine sai aka yi musu izini, ku ku je ku taro raƙuminku. Ba wai ana nufin sun dawo ba ne akan ba su je yaƙin ba. Wa baqiya baqiyatuhum, sauran kuma suka ci gaba da kasancewa tare da komanda aka tafi yaƙi. To a wannan tafiya ne sahabbai falaqau ibn al-Hadrami, sai suka gamu da wani kafiri ana kiransa da suna Amru ibn al-Hadrami. Faqataluhu, sai suka kashe shi. To su kuma sun kashe shi ne a ƙarshen watan Shawwal, washe garin za a shiga Zulqa'ada. To amma su sahabbai lissafi ne ya bace musu. Sun ɗauka yau 29 ne, ba su san ashe 30 ba ne. A wani ƙaulin sun ɗauka 28 ne, ashe 29 ne, kuma watan mai nukusani ne bai cika ba. Idan sun ɗauka 29 ne, kaga su a wajensu har yanzu watan Zulqa'ada a Shawwal bai mutu ba. Da aka kisan da suka yi wa Ibn al-Hadrami, wanda Ibn al-Hadrami kafiri ne kuma abokin faɗa ne. Da aka su a wajensu sun kashe shi ba a wata mai alfarma ba. Da aka abin da suka yi sun yi mai daidai. To amma lissafi ya kubuce musu, sai ya zama ranar da suka kashe shi 1 ga wata ne, wane watan? Zulqa'ada, wanda shi kuma Zulqa'ada Wata ne mai alfarma, yana cikin watannin da ba a yaƙi. To wannan abin da ya faru, da gari ya waye kafirai suka ji labari, sai suka baza gari da aibatawa da yaɗa propaganda da kushe annabi da addinin da ya zo da shi. Daman su kafirai da munafukai abin da suke jira kenan, ina ne inda wani musulmi zai yi kuskure ko yaya, sai su yaɗa. Daga nan ne sai su ta sukan musulunci, su ta nuna musulmi ba su iya ba, daman addinin kaza ne, daman koma baya ne, daman ba a da wayewa, irin yadda muke gani a yau ga wasu ɗaiɗaikun munafukai. To da haka waɗannan kafirai sai suka rinka yaɗa Muhammadu yana tutiyar cewa shi yana kan addinin Annabi Ibrahim, yana tutiyar cewa shi yana kare alfarma ta watanni masu alfarma, to gashi mutanensa kuma sun yi kisa a wata mai alfarma. To labarin sai ya karaɗe duniya. To shine ruwaya ta ce walam yadru, su sahabban da suka kashe wannan kafirin ba su san anna zalikal yawma min Rajab, cewa wannan ranar tana cikin kwanakin watan Rajab ba. Ma'ana da nace mana Zulqa'ada da Shawwal buga misali ne, amma abin ya faru ne hakikatan a watan Rajab. To kaga shi ko watan Rajab kafin shi wanne ne? Jumada Thani. Da haka abin ya faru ne a Jumada Thani, ƙarshen wata. Su sai suka ɗauka watan Jumada Thani bai mutu ba, ashe ya mutu har 1 ga watan Rajab ta kama. Aw min Jumada, su sai suka ɗauka daga Jumada ne. Faqala al mushrikuna lil muslimina, a nan ne sai mushrikai suka rinka aibata musulmi suna cewa qataltum fi shahril harami, kun yi kisan kai a wata mai alfarma, wanda kuma wannan abin haramun ne tun zamanin iyaye da kakanni, kuma duk addinan da suka gabata daman sun yi wannan bayanin. To shine fa anzalallahu, sai Allah ya saukar, yas'alunaka anish shahril harami qitalin fihi, suna tambayar ka game da wata mai alfarma yin yaki a cikin sa. Kalmar ash-shahril haram an kawo shi mufrad, ba wai dan wata mai alfarma ɗaya ba ne, a'a, wata masu alfarma guda huɗu ne. Me yasa aka kawo mufrad? Dan a nuna maka jinsi ake nufi, domin kowanne daga cikin su sunansa shahar, da haka dukkanin sun yi idlaqin shahar akan su ba laifi ba ne. Anan abin da ake nufi jinsi ba aini ba, ina fata an gane. Kamar kai ne ka ce mutum, kowa ya shiga, tare da kalmar mutum tana nufin ɗaya, amma a nan kana nufin jinsin mutane, ba wai wani mutum da ainihin kansa ba. Ina fata an gane. To shine Allah madaukakin sarki ce yas'alunaka anil shahril harami, a madadin ya ce yas'alunaka anil ashhuril harami ko anil ashhuril hurum, sai ce anil shahril haram. Kamar yadda Allah ya ce ne ash-shahrul haramu bish-shahril harami wal hurumatu qisas, ana nufin al ashhurul hurumu bil ashhuril hurumi, watanni masu alfarma dukkanin su kimar su da darajar su ɗaya ne. Wal hurumatu qisas, kuma dukkanin alfarma daidai take da alfarma. Da haka shine Allah ya ce yas'alunaka anil shahril haram, lalle su ne maka tambaya game da wata mai alfarma. Malai ce kalmar alharam bi ma'ana Almuharram, watan da aka haramta yin yaki a cikin sa. Akan ce Almuharram, akan ce alharamu. Alharamu da almuharramu duk ɗaya ne. Akan ce Baitullahi alharami, akan ce Baitullahi almuharrami, inda baitikal muharrami. An gane ko? Ubangiji ya ce qitalin fihi, tambayar akan yin yaƙi ne a cikin sa. Shin yaƙi a cikin sa halal ne ko haram ne? Shin shari'ar musulunci ta warware abin da aka gada iyaye da kakanni ne ko kuma ta dora a kai ne? Malai ce kalmar qitalin fihi ɗin nan badalu ihtimali, badal ne, ma'ana kar ka ɗauka cewa suna tambaya akan sunan watan ne ko adadin watannin ne, a'a, kawai abin da suke tambaya akai game da watan yin yaƙi a cikin sa, qitalin fihi. Ai an hukumil qitali fihi, suna tambaya akan hukuncin yin yaƙi a cikin wata mai alfarma, hal huwa jaizun, shin ya halatta ne ko kuwa bai halatta ba? Shine Allah ya ce kul ka ce lahum a gare su qitalun fihi kabir, yaƙi a cikin wata mai alfarma abu ne mai girman gaske, ma'ana laifi ne mai girma, Allah bai yarda da ai ba. Anan a madadin a ce kisan kai sai suka ce yaƙi, domin yaƙi da ƙarƙashinsa ake samun me kashe-kashe. Da haka sai aka ce yin yaƙi wanda shi yake haifar da kashe-kashe a wannan watannin kabirun, bi ma'ana ismun kabirun ko zambun kabirun, an gane ko, ko wizrun kabirun, Kalmar kabirun din a nan sifa ce, mausuf din an shafe. Takadirin shine qul fihi ma a menene, qul qitalin fihi ithmun kabirun, amma sai ba a faɗi ismun ba, sai aka ce kabirun din. Kamar yadda a can baya, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma, kun ga sunan sai aka ce ismun kabirun, amma a nan sai ba a maimaita ismun din ba, kawai sai aka ce kabirun, dan a nuna maka abu guda biyu. Abu na farko, ana iya shafe sifa a bar, ana iya shafa mausufi a bar sifa. A larabci wannan ja'izi ne. Da haka a nan a madadin a ce ismun kabirun sai aka ce kabirun. Ismun din shine sifar, sai aka cire shi, sai aka bar kabir shine mausufin, sai aka bar sifar ita ce kabirun din. To sannan abu na biyu, dan a nuna maka tasriful ayat, caccanja salon zance. Wa kadhalika nusarriful ayat, caccanja salon zance. Shi caccanja salon zance yana sa mai sauraro baya kosawa. Amma idan ana ta yin magana da salo iri ɗaya, to komin daɗinta takan ƙosar da mai sauraro ya ji ba daɗi. Kamar yadda na sha buga mana wannan misalin, duk daɗin kalma in kana yawa faɗanta a cikin magana, in baka yi wasa ba sai an rinka tsokana kama da ita. Akwai mutanen da za ku ga a zance wata kalma tana kama bakinsu. An gane ko? Kamar yadda na taɓa gaya muku, muna makarantar sakandare, akwai wani malamin mu da kalmar ya'ani ta kama bakinsa. Duk larabcin da zai maka ya'ani, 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 sai ya zama malam ya'ani. Kaga ba wata kalma ce ta aibi ba, amma ta aure shi, ta kama bakinsa, da haka har mu mun kosa da jinta, har mun sa masa suna da ita. Da haka shi yasa Allah a Qur'ani baya kama kalma ya ta maimaita ta, sai ke caccanja ta da kalma, in banda a wasu wajajen dan wata hikima, kamar cikin suratul mursalati, wailun yawma idhil lil mukazzibin, wailun yawma idhil lil mukazzibin, Allah ya ta maimaita su. Kamar cikin suratul rahmani, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, ya ta maimaita su. Kamar cikin suratul qamari, an gane ko, wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. To a cikin sura 114 na Qur'ani, waɗannan surorin guda uku su ne zaka ga an yi ta maimaita wata kalma a cikin su. Amma banda haka Allah baya irin haka. Su ma kuma akwai wani hikima da wani sako da Ubangiji ya isar, wanda in karatu ya biyo ta kai za a yi bayani a kai. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala sai ya ce kulka ce fihi ma ismun kabirun, cikin fihi kai qitalin fihi kabirun, yin yaƙi a cikin wata mai alfarma zunubi ne babba. Shine mala ya ce ai azimun wizran, mai girma ne ta fuskar zunubi. Yace mubtada'un wa khabar, kalmar qitalun fihi kabirun mubtada ne da khabar. An gane ko? To yanzu an amsa musu ƙalubalen su. An gane ko? Da haka yanzu su sani yaƙi da aka yi a kisan kai da sahabbai suka yi a cikin wata mai alfarma, lalle abin da suka yi ya saba wa dokan musulunci. To amma suna da uzuri saboda sun yi ne ba bisa ga sani ba. To wannan abin da yake nuna maka adalcin musulunci. A adalcin musulunci, idan mutum yayi ba daidai ba, ko naka ne zaka faɗi yayi ba daidai ba, sai dai idan yana da wani uzuri sai a faɗi uzurinsa. Ina fata an gane. Wannan shine adalcin musulunci. Musulunci ba zai ce abin da suka yi daidai ba ne alhalin kuma ba daidai din ba ne. Ba daidai ba ne. Ita ba daidai ba, kowaye yayi ta sunanta me? Ba daidai ba. Amma sai dai wani zai iya ba daidai ba da uzuri, wani kuma yayi ba daidai ba ba uzuri. Shi yasa munafikai da suka soki Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa, sai Allah ya ce akwai waɗanda za mu yafewa suna da uzuri, amma akwai wanda ba za mu yafewa ba. Inna afu an da'ifatin minkum nu'azzib da'ifatan bi annahum kanu mujrimin. In mun bar wasu ma wasu ba za mu bar su ba, domin wasu rashin sani ne, amma wasu kuwa sun sani suka take sani gaba, ko rashin sani ga ɗan gari ganganci. Sannan malamai suka ce mu lura da kyau, duk yas'alunaka kaza sai Allah ya ce qul kaza, yas'alunaka anil anfali qulil anfalu lillahi war rasul, yas'alunaka ma za yunfiquna qulil afu, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima, yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair. Duk inda yas'alunaka take sai Allah madaukakin sarki ya ce qul kaza. A waje ɗaya ne da ya ce yas'alunaka sai ya ce faqul, ya ƙara da fa'u. Shine a cikin suratu Taha, wa yas'alunaka anil jibali sai ya ce me?
Faqul ita ce kawai mai faqul a Qur'ani. Amma duk sauran qul ce. To me yasa suka bambanta? Malamai suka ce saboda duk waɗannan tambayoyin yas'alunaka ba a ba da amsa ba sai da aka yi tambayar. Sun tambaye ka ka ce kaza, sun tambaye ka ka ce kaza. Amma a can ba su yi tambayar ba, Allah ya ce za su tambaye ka, in sun tambaye ka ka ce kaza. To shine kawai bambancin. Wa yas'alunaka anil jibali, kuma za su tambaye ka akan duwatsu. To in sun tambaye kan, fa qul yansifuha rabbi nasfa, ka ce ga yadda Allah zai da su a ƙarshen duniya. Haka malamai suka ce wannan shine bambancin da yasa duk sauran suka zo da kul babu fa'un, amma ita waccan sai ta zo da faqul ta ƙara da fa'u. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa saddun an sabilillahi. To za a yi abin da ake kira da suna muwazana. Muwazana shine na yadda na yi laifi, kai ma ka yadda ka yi laifi. To a zo a gwada da nawa da naka wanne yafi wani, ballantana a gawa za a yi wa ihu waye kuma ba za a yi wa ihu ba. Yanzu an tabbatar da cewa waɗannan sahabbai abin da suka yi ba daidai ba ne, bisa ga kuskure. To su kafiran da suke musu dariya sai a zo a gwada a gani su kuma me suke yi, shin su ma abin da suke yi daidai ne ko ba daidai ba ne? Idan ba daidai ba ne, shin su ma akan kuskure suke ko ba akan kuskure suke ba? Shine Allah ya ce wasaddun an sabilillahi, amma fa ku sani hana mutane shiga addinin musulunci, wa kufrun bihi, da kuma kafircewa Allah. An gane ko? Wal masjidil harami, da kuma hana mutane su shiga Ka'aba dan su yi ibadar hajji ko umra. An gane ko? Wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi, da kuma kafircewa Allah, wal masjidil harami, da hana mutane shiga Ka'aba, wa ikhraju ahlihi minhu, da koran ƴan garin Makka daga Makka. Akbaru inda Allah, duk waɗannan sun fi wancan girman zunubi a wajen Allah. Mana yanzu idan sahabbai sun yi kisan kai a wata mai alfarma, wannan laifi ne ƙwaya ɗaya kuma da uzurin rashin sani. Amma ta yi su kafirai ba za su ba su wannan uzurin ba. To an ji ɗaya. To yanzu su kuma kafirai mu zo mu irga nasu da suke yi. Saddun an sabilillahi ɗaya, kufrun bihi biyu, saddun anil masjidil harami, ikhraju ahlihi minhu. Yanzu dan Allah da wanda ya huɗu da wanda ya ɗaya, waye ya fi laifi? To amma bisa ga rashin adalci na kafiri sai ya yi maka laifi 10, in kai ɗaya sai ya ɗaga nakan ɗayan ya ta propaganda da shi. Wannan asali ɗabi'a ce tawa ta kafirai. Shine Allah yake gaya mana humul ladhina kafaru wasaddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan ay yabluga mahillahu. Su ne fa waɗanda suka kafircewa Allah kuma suka hana ku ku shiga Ka'aba, ma'ana garin Makka kenan. Suka hana ku ku kai hadaya can ku yanka ta, wanda Allah ya ce hadiyan baligal Ka'aba hatta ya balugal hadiya hadiyu mahillahu. Duk suka aikata wannan ta'addancin, amma saboda ba su da kunya su zo suna yi muku cari da surutu dan ku kun yi ɗaya kuma ɗayan ma bisa ga kuskure. A wata ayar Allah ya ce ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marra. A wata ayar ya ce allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. To wannan miyagun laifukan da kafirai suka yi huɗu, amma su sahabbai sun yi ɗaya sun zo su ne musu me cari. Wannan ana so a nuna maka yana daga cikin ɗabi'a ta kafirci, mutum ya take laifinsa ya hangewa na wani, kuma ta yi na wannan ma ba laifi ba ne, amma ka dage sai ka ƙaga masa laifi. Daga nan ne ‘yan bid'a suka gado. Daga nan ne ‘yan bid'a suka gado. Ka yi abin da ba za su iya tabbatar da shi ba a ilimi a matsayin laifi, a lokacin da sun yi birjik in ma laifin ne irinsa ya fi sau a irga. Amma su kullum tutiya suke, kayi laifi, kayi laifi, kayi laifi. Yanzu a ƙadiyyanmu a garin nan, malaman su ne on top suka wakilce su, suka tabbatar da cewa abin nan ba su kama laifi ba.
Aka gaya musu ga littattafai suka duba, a ƙarshe suka yi recommending, suka ce mu mun yadda ba abin ne laifi ba, amma dai a gyara usulubi. A ƙarshe dai recommending ɗinsu kenan. Wata hikimar Allah, a lokacin su suka daga cikinsu wani ya ce annabi kamar raƙumi. Ya ce ba wai kama ba fa, raƙumi ka gani 100% ya tabbatar. Wani ya ce hankaka. Amma duk sun take wannan. Amma su suna ta propaganda da ɗaya. To muna faɗar wannan saboda munasabar karatu, dan kuma mutane su gane yadda jiya take maimaita kanta a yau. At-tarihu yu'idu nafsahu. Allah yayi gaskiya, munafikai abokan kafirai ne, suna kwaikwayon ɗabi'u irin nasu. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kashe kafiri a jajiberan Jumada, a jajiberan Rajab a lissafin su. Sai ta bayyana sun yi kuskuren lissafi, ɗaya ne ga watan me? Rajab. Sai kafirai suka rinka ɗaga wannan, ai an yi ba daidai ba, ai an yi kaza. Sai Allah ya ce to mu je a hakan ma an yin, a ɗauka an yin, to a zo a gwada da wanda ya yi huɗu da wanda ya yi ɗaya, a haɗa. Wai ka ƙaddara ma laifin akai, to da wanda ya yi huɗu da wanda ya yi ɗaya babu haɗi, ko kaɗan babu haɗi. Balantana mu abin da muke faɗa muke nanatawa, har yanzu ƙofar mu ba a rufe take ba ga duk wanda yake buƙatar tattaunawa ta ilimi. Har yanzu littattafan mu ba mu cire musu shaidojinsu ba, suna nan wallahi har yanzu. Saboda ita maganar ilimi ba ta makara. Dan kai ka ji jiya, wani yau aka haife shi, wani sai yau hankalinsa ya kawo. Sau da dama mukan ji wannan. Allah ya ji kan Malam Jafar, yana yawan faɗa wannan. Kullum idan ya samu gaɓar karatu akan bid'a sai ya tsaya ya cashe, ya cashe, ya girgiza. Sai ya ce ku yi haƙuri, kar ku ɗauka cewa dawo da hannun agogo baya muke, ba haka ba ne. Idan kai jiya ka ji, to wani yau ya zo, yau wani hankalinsa ya faɗaka, yau wani yake so ya ji bayanin. Shi yasa Qur'ani kullun karanta shi ake yi sama da shekara 1000, saboda idan sahabbai sun ji, jin su bai wadatar ba, tabi'ai ma suna buƙatar su ji, jin su bai wadatar ba, tabi'u tabi'ina ma suna buƙatar su ji, jin su bai wadatar ba, har a kawo kanmu mu ma muna so mu ji, kuma gobe ma wasu za su ji, gata ma, jibi ma, citta ma. To haka ake. Mas'alar ilimi tana nan a matsayinta na mas'alar ilimi. Mas'alar ilimi tana nan a matsayinta na mas'alar ilimi. Duk wanda yake son hujja da dalili sai a gamsar da shi, sai ya zo a tattauna da shi. To amma fa Bahaushe ya ce ba aikin banza a Kano. Mu yanzu muna da ka'idoji, muna da sharuɗa. Wallahi hukuma ta ji, ta rubuta, ta riƙe, mun yadda a zo a tattauna ta ilimi. Amma duk wanda ya ɓata mana lokaci, in mu muka kasa mu gamsar da hujjoji da dalilai daga wajen, kar mu sallama da iyalanmu, a kai mu duk inda za a kai mu. Amma fa duk wanda muka ƙure shi a ilimi, shi ma ya yadda daga wajen ba komawa gida, shi ma a yi gaba da shi. Duk wanda ya yadda da wannan, wallahi duk wanda ya yadda da wannan, ko yanzu a daren nan mun shirya. Hukuma ta ji wannan. Wannan shine raba gaddama tsakaninmu da su. Idan hukuma ta yadda ta dawo da maganar, mun shirya da wannan sharaɗin. Duk wanda aka zo ga hujjoji ga dalilai aka ritsa shi, to mun yadda daga nan ko mu ko su. Malaminmu Malam Abdulwahab ya ce a sa ma taron miliyan kaza. Wallahi algafata malam, mu mun haƙura ma, za mu sai data da kuɗinmu, ba sai an yi tara ba. Amma hukuma ta yi hukunci, duk wanda ya ci gaba da haka to ya zama mai tada fitina. Amma in banda abin kaico, malamanku ne kun yadda duk duniyar ilimi sun kai, kuka turo su suka wakilce ku, suka yi abu, amma saboda lalacewa ku koma kuna warware musu aiki. Kun koma kuna faɗan rago.
Mun san rago ne, sai an ɗauke shi an tika da ƙasa sai ya ce to ban shirya ba, a bari in shirya. Ina faɗan rago ne. Da baka shirya ba ka fito filin? Da baka shirya ba ka fito filin? Ko ku so kuke ku mai da mutane yara saboda ba ku da abin yi, kowa ma bai da abin yi. Lokacin da wannan ƙadiyar ta taso, duk Kano hankali, duk Najeriya hankalin kowa ya dawo kan wannan topic ɗin. Mahukunta aikin banza suka yi? Tim ɗin da aka shirya na wannan abin, a iya matsayin Najeriya, wannan tim ɗin ya kai ya wakilci Najeriya a duk duniya. Mai martaba, mai girma Wazirin Kano. Wazirin Kano ya cancanci ya wakilci Kano a ko'ina a duniya. Malaman da aka zaɓo ta fuskar ɗariƙa sun cancanci su wakilci ɗariƙa a ko'ina a duniya. Dukkan ɗariƙun da muke da su, da ta Ƙadiriya da ta Tijjaniya. Amma yau a samu wasu yara marasa kunya su dawo suna cewa wai malaman ma wai haushinsu suke ji. Malaman naku? Mara kunya, me yasa da za a zo kai ba a zo da kai ba? In ka isa. Ta fuskar gwamnati, wakilan da gwamnati ta bayar sun cancanci su wakilci gwamnati a ko'ina. Sakataren gwamnati ne. Ta fuskar jami'an tsaro, waɗanda suka yi wakilci sun cancanci su wakilci tsaro a ko'ina. Darakta SS na Kano, kuma a headquarter Kano Command. Amma duk kuma da mutane abin banza, abin wasa, ku dawo kuna wani shirme da hauragiya. Wallahi hukuma ta gane wannan abin sakarci ne, ihu ne bayan hari. Ya kamata waɗannan mutanen, shine abin da na faɗa, shine kat, duk mai wannan magana a zaɓo shi mu zauna. Amma da wannan sharaɗin, daga ranar in ya sake magana, ba magana ce ta ilimi ba. To da haka dai wannan shine abin da ake kira da a ilimi muwazana. A ilimi muwazana. Ma'ana yana daga cikin hanyoyi na debate. Idan wani yana tuhumar ka da wani laifi, salaman jadaliyan, a ɗauka ma laifi ne, to shi yayi irinsa kaza, kai kayi ɗaya. Dan Allah in yana da kunya ya kamata ya magana? To shine abin da kafirai suka yi wa Annabi da sahabbansa. Annabi, sahabbai sun kashe wani kafiri a lokacin da ake tsammanin watan Rajab ne. Watan Rajab yana cikin ashhurul hurum, ba a yaƙi a ciki. Sai suka taso suna ta hayaniya, kace, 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 kace. Sai Allah ya ce an yadda a ɗauka abin da kuka yi ku musulmi laifin ne, domin su ba za su ba ku uzuri ba. Su daman wanda ya tsane ka, in ka faɗa ruwa ma sai ya ce me? Ka ta da ƙura. To a ɗauka ƙurar ka tayar. Sai Allah ya ce to su sun yi irinsa huɗu. Wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah. Sai Allah ya ce kai dungurungun, wal fitnatu ashaddu min al qatl. Yo ai shirkar da suke tafi ma komai. Mutanen nan da suke cewa an yi su'ul adabi a bakin su cewa ga ma'aiki, su fa yau Allah suke zagi. Allah fa suke zagi. A cikin su ake samun wanda yake cewa Shehu Barhama uban Allah. Kuma wannan waƙoƙin duk suna yin su a majalisi. A gaban shehunan nasu ake kaɗa musu suna rangaji. Shine Allah ya musu abin da ake kira bambalasta. Yace kai dungurungun bari ku ji, wal fitnatu ashaddu min al qatl. Zagin Allah da shirka ya fi laifin da kuke tuhumar sahabbai da sun aikata shi na kashe wani kafiri a cikin wata mai alfarma. To sannan sai Allah ya dawo da musulmi cikin hayyacinsu don su gane propagandar arna ba za ta ƙare ba. Ubangiji ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Wallahi ba za su gushe ba suna yaƙar ku sai sun raba ku da addinin ku inda za su iya. To haka nan munafukai, haka 'yan bid'a. Laifinka shine sunnar da ka riƙe. Ba ka da wani laifi sama da wannan. Matuƙar kai ɗan ahlus sunna ne, to ko kai wa'azi ko kar kai wa'azi, Ko ka gaya musu gaskiya ko kar ka gaya musu gaskiya, ka fa riga ka yi musu laifi. Ka fa riga ka yi laifin. Kuma kar ka ɗauka maganar annabi ce, kamar yadda muka sha faɗa, ƙarya ne, ba maganar annabi ba ce. A'a, maganar shehunnai ce da maganar Jawahirul Ma'ani, ba ɗaya ba, ba wani bayan wannan. Ba wani bayan wannan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, wa man yartadid minkum an dinihi, to kuma ku musulmi ku sani, duk wanda ya ridda daga cikin ku ya bar addinin sa, fa yamut wa huwa kafirun, har ya mutu yana kafiri, fa ulaika habidat a'maluhum, to irin waɗannan ayyukan su sun lalace. Allah ka raba mu da ridda. Abinda wannan yake nufi shine duk abin da kake akai na gaskiya, duk ƙalubale kai ya saka sauka. Kololuwar abin da ake tsoro shine me? Mutuwa. To ko da gaskiya ko ba gaskiya sai an mutu. Kuma duk gaskiyarka in lokacin mutuwar ka bai ba za ka mutu ba. Kuma duk ƙaryarka in lokacin mutuwar ka sai ka mutu. To me na tsoron a ciki? Me na tsoron a ciki? Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce duk wanda ya ridda daga cikin ku, ma'ana wanda wani ƙalubale da wata barazana ta sa ya sauka daga kan turba ta daidai, fa ya mutu, har ya yadda mutuwa ta riske shi haka, wa huwa kafir, alhalin yayi ridda, ya kafirta, ya bar musulunci, fa ulaika habitat a'maluhum, irin wannan duk abin da suka yi na alheri a baya sun rusa kayansu da kansu. Allah ka tsare mu. Wa ulaika ashabun nar, kuma irin waɗannan su ne ƴan wuta, hum fiha khaliduna, wanda za su dawama a cikin ta. To a nan akwai tattaunawa tsakanin malamai ta ilimi, tsakanin mazhabar Shafi'iyya da mazhabar Malikiyya. Imam Malik ya ce idan mutum yayi ridda, an gane ko? Aikinsa baya lalacewa har sai ya mutu akan kafirci. Saboda aya ta ce wa man yartad, Imam Shafi'i kai, wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir. Yanzu mutum ne musulmi ya taɓa yin aikin haji, an gane ko? Sai ya zo ya ridda. Suka ce to wannan aikin hajin da duk abin da ya aikata na musulunci ya rushe, amma da sharaɗin sai in ya mutu a haka. Amma in bai mutu ba sai ya sake dawowa musulunci, suka ce to aikin hajjinsa ya dawo masa. Yanzu ba za a ce dole ya sake zuwa ya aikin haji ba, aikin hajjinsa yana nan, saboda aya ta ce fayamut wa huwa kafir, sai in ya mutu yana me? Kafiri. Amma a mazhabin Imam Malik ba haka ba ne ba. Imam Malik ya ce da kayi ridda aikin ka ya lalace, ba sai ka mutu ba. Shi kuma sai ya kafa hujja da aya cikin suratu Gafir, an gane ko? In ban manta ba ko suratu Zumar. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka. Yace ai da an yi shirka aiki yake lalacewa. La in asharakta la yahbatanna amaluka, bai ce ba la in asharakta wa mutta la yahbatanna amaluka, sai ya ce la in asharakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min al-khasirin. Amma dai wannan tattaunawa ce ta ilimi tsakanin malamai. Akwai waɗanda suke ganin idan mutum ya yi ridda matuƙar ya dawo to ayyukansa suna nan in bai mutu akan hakan ba. Akwai kuma waɗanda suke ganin da ya yi ridda ko bai mutu ba, matuƙar bai dawo ba, in dai riddar tana nan, ma'ana ko ya dawo kai, to ayyukansa sun riga sun lalace tun daga farkon lokacin da ya waccan ridda. To inda matsalar take shine, shi yasa na buga mana misali da aikin hajji. Saboda malamai abin da suke cewa, waɗanda suka tafi akan cewa da kayi ridda aikin ka yake lalacewa, suka ce ko da ka dawo to wannan aikin hajjin da ka taɓa yi ya warware. Da haka yanzu dole sai ka sake sabon aikin hajji. An gane ko? Amma waɗanda suke ganin cewa a'a, idan kai ridda sai in ka mutu ne baka dawo ba sannan aikin ka ya lalace, suka ce in ka dawo ba sai ka sake aikin hajji ba. Haka nan suka ce game da mas'alar aure, waɗanda suka ce da kayi ridda aikin ka yake lalacewa, suka ce da kayi ridda matarka ta warware, kuma in tana cikin idda ka dawo sai an sake sabon ɗaurin aure, saboda ai wancan ya wargaje da ridda. Amma waɗanda suka ce sai an mutu, suka ce in dai ka dawo tana idda to ba sai an sake sabon ɗaurin aure ba, ba sai an sake sadaki ba, kawai yadda ka dawo ayyukanka suka dawo ita ma ta dawo. Wannan shine. Allah madaukin sarki ya samu dace. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon nisanta ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.